Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 12.
Ranar ta ci buri a rayuwarta, rana ɗaya tamkar da dubu a wajenta, ranar amarcinta, ranar ta so ta shayar da mijinta ruwan ƙauna, ranar da take so ta bayyana masa irin nisa da nutso da ta yi a begen ƙaunarsa, amma ya to mata da yarinya, dama dawowar da yarinya za ta yi ba sai nan da shekaru ba ne? Dama a ranar yau ne ranar tariyarta za su tare tare da yarinyar? Yarinyar nan mai shegen kukan dare zai ɗauko ya kawo mata? To me za ta aikata yau, reno ko amarci? Ango kuwa ko a kwalar rigarsa bai ma lura da yanayin firgicin da amarya Hidaya take ciki ba. Gadon ya karasa ya kwanta tare da ɗora litar ɗin a saman ƙirjinsa, yana ta jijjiga ta yana rarrashin ta. Baki sake Hidaya take ta kallon sa, wato bai ma san abin da ya mata ba. Bai gane ya ci mutuncin ranar amarcinta tare da Esther ba. Tana ganin Anti Rabiya ta rasu. Ashe dai akwai Rabiya da za ta hana mata rawar gaban hantsi. Tana ganin ta kashe maciji, ashe dai bata sare kansa ba. Lalle akwai badakala. Ya Abdul, ya na ganka da litar Rabiya? Hidaya ta sha yaƙi da zuciyarta, ganin zugin da zuciyar take mata da azalzarta, ta faɗa tamkar za ta saka kuka. Dan a halin yanzu marar ta ma ciwo take mata, saboda ɗimbin magunan ta banka, tsabar son ta burge shi kowane magani overdose ta yi. Na kasa haƙuri in taho in bar ta ne. Kin san a cikin gidan nan da ni da Hayati muka fara rayuwa. Sannan daga lokacin ta bar duniyan nan ban ƙara sha'awar zama a gidan ba. Sai sa yanzu ma da zan dawo na taho da Little, hakan zai rage min kewar mahaifiyarta. Kin san ko me nake a rayuwata da tunanin Hayati nake yi. Hakika a zahiri ta mutu, amma a baɗini ina jin ta tamkar bata mutu ba. Dan ni da so da ƙaunarta nake rayuwa, kuma da shi zan mutu. Ya kai ƙarshen maganarsa, hannunsa biyu suna dafa akan bayan Little ɗin. Idanunsa kuma suna kafa a kallon silin. Sororotai tana kallonsa tare da mamakin kalamansa. Sai da ya magana ne sannan ta gane kenan ita bosho ce, ba ta da wani amfani, tunda da san margayen matarsa yake rayuwa. Sai dai ta yi ƙoƙari bata bari ya gane ba, dan dole sai ta fara koya wa kanta kissa wajen zaman gidan, dan ta lura abin na Abdul ba na ƙara ba ne. Allah ya ji kan Anti Rabiya ya sa ta huta. Ta ce cikin sanyin murya, dan ta san bata da mafita sai faɗar haka. Tunda ta boka ma ya ce ba za su iya cire masa so da tunaninsu ba. Kuma dama boka ne duk wani ƙarfinsu da wani shaidancinsu. Har ƙarfe 12 idanunsu biyu ana ta fama da Little ta ƙi kwanciya. Da gatar ki ajiye ta sai ta canyara kuka. Hidaya tamkar ta kwaɗa wa yarinyar mari haka take ji, amma ta ba kanta haƙuri. Buɗe jakarta akwai madararta, ki je kicin ki ɗora ruwan ɗumi sai ki haɗa mata. Ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Abin takaici, a matsayinta na sabuwar amarya ko kallon soyayya na bata samu daga angon ba. Kai idan ma ba ƙarya idanunta suke mata ba, sai take ganin tunda ya shigo bai ma kalle ta ba. Jin aikin da ya saka ta, tana ji tamkar ta rusa ihu. Ita take sabuwar amarya da za a lallaɓa ta, a buɗe mata mayafi a rarrashe ta, ta yi shagwaba ta sarranta, amma ta ƙare a shiga kicin, ango ya ƙare a reno. Da zuwa ta amsa ta ɗauki madarar har da fida a ciki. Bayan ta ɗauki wayarta da yake gidan ba baƙonta ba ne, haka ta nufi kicin ɗin cikin takaici. Umma, ta ce tare da rushewa da kuka bayan ta ɗaga wayar. Haba Hidaya, na kira ki ya fi sau 10 amma baki ɗauka ba. Umma ta faɗa tana sauraron ta. Wayar ce a silent, kin san ina zaune kan gado a lulluɓe ina jiran dawowarsa ya buɗe ni irin na amare masu gata, amma shine wai gidan uban waye kai wannan yarinyar yar tasa. Umma ta katse ta dan ita maganar ta take son ji kenan. Gidan nan mana Umma, har yanzu ko yadda bai ya ajiye ta ba. Yanzu ma kin gani a cikin kicin wai in dafa ruwan zafi in haɗa mata madara. 12 daren kike kicin? Ni ma ina nan na fara jiwa hayaniya wa ashe ɗaukan yar yazo, ita kuma Hajiya Baturiya ta hana shi. Wai sai ta girma. Shine fa Alhaji ya ce ta haɗo masa kayan yarinyar ta ba Abdulhakim ɗin ko kuma ta fuskanci tsatsauran hukunci daga gare shi. Babu shiri ta ɗauko ta bashi, tana kukan rabuwa da yarinyar. Ai wallahi Abdulhakim ɗin an yi shegin yaro. Ni na fi tunanin ma uwarsa ce ta zuga shi don kawai ya kawo miki reno ta hana ki sakat. Cewa saboda ba zai iya zama a gidan ba babu Anti Rabiya shine ya taho da ita. Rabu da shege gulmame, in ma uwarsa ce ta saka shi ai ba zai faɗa miki gaskiya ba. Raba kanki da miji munafiki, ya fi zama ta munafurci. Hidaya, Hidaya, ta jiyo yana rafka mata kira. Daga kicin ɗin ta ƙara jiyo kukan yarinyar. Haushin kiran sunan nata da ya tokare mata zuciya. Wato ita ɗan na soyayyan nan ma ba za ta samu a kira ta da shi ba. Umma sai da safe kira na yake yi. To Hidaya, Allah ya ɗora ki akan yarinyar nan ta yadda ya ajiye ta. Idan ba haka ba amarcin nan ma na daren farko sai dai ki ji labari a wajen ƙawaye. Umma ta faɗa tana katse kiran. Dama takaicin ɗaukan yarinyar da Abdul ɗin ne shi hana mata bacci, take ta zaune tana ta tunani. Jin abin da Umma ta faɗa sai ƙara wa Hidaya ɓacin rai. Dan ta riga ta faɗa wa su Mima ita yau za ta yi kwanan amarci, ita da yake Mima ta riga ta yi aure ita da Rauda. Sai suke ta mata dariya suna cewa za ta sha amarci, ashe dai ita reno za ta sha. Dan babu alama za ta adar da wani abin arziki. Wannan shine karin magana da Bahaushe yake cewa babu niyya, ango ya kwana da wando.
Madarar ta kai masa, ta tarar da shi a tsaye yana ta zagaye. Ya tsora ta akan kafaɗarsa yana ta rarrashin ta har waƙa yake mata. Shi da alama ma a cikin nishaɗi yake, wannan ya ƙara ƙona mata rai. Yau ma yanzu Rabi za ki sha madara. Ai ko yarinyar kirki mai kama da mamanta? Ya ce yana zauna a bakin gado ya ɗora ta akan cinya tare da karɓar fidar. Sai da ya kara a gefen fuskarsa domin ya ji zafin yayi za ta iya sha. Wannan abin ya ƙara ƙona wa Hidaya rai. Wato yana ganin ma za ta iya kawo mai zafi don kawai ta ƙona wa yarinyar baki. Za ta sha mana, yarinyar kirki ce ai. Hidaya ta faɗa tana yar dariyar yaƙi, a fakaice kuma tana aika musu da harara. Yarinyar ta zuƙe madarar tas ta saki gyatsa, amma ta daina kukan, sai wasa take ta yi tana ɓangala wa uban dariya. Shi kuma sai farin ciki yake yana dariya tamkar yana magana da sa'ansa. Haka yake ta mata magana, ita Hidaya rabon ma da ta ga yana dariya haka tun kafin Anti Rabi'a ta rasu. Haka nan suke zaune, Hidaya tun tana doguwar hamma hakin gidi ya fara ɗibanta. Bar san bacci ya kwashe ta ba sai wajen ƙarfe 4 saura ta tashi. Ta gan shi rungume da yarsa suna bacci. Ta kai duk ya ishe ta. Wato yar tasa ta riga ta yi bacci. Maimakon ya tashe ta a matsayinta na amaryar shi, kawai sai ya kwanta bacci abinsa. Sai ma yanzu tana cewa ana kawo amarya kaza da kayan makulashe, amma shi daga jakar yarsa sai yar tasa ya taho da ita. Kwafa ta yi ta juya musu baya ta koma ta ci gaba da baccinta. Ko da asuba da ya tashi ya tashe ta sai ya tafi masallaci. Ganin yarinyar tana ta bacci tamkar wata matacciya, wato ta hana su bacci ita kuma yanzu tana ramako. Sai ta je har gaban yar ta saka hannu ta dungure mata goshi. Shegiyar yarinya, tun kina zanin goyo kin iya kisa da kisisiya ta taya uwarki. Wato kika yi bacci kika hana mu cin amarci, sai da kika gari ya kusa wayewa kika kwanta kamar kasa kike bacci. Little kike kowa? Little kuwa da yake bacci ya ci karfinta, ko dungurin da aka yi mata ma bata ji ba bare ta farka. Tana idar da sallah ta kwanta ta fara bacci. Tana jiyo muryar ya Abdul din a falo da ya dawo daga masallaci. Maimakon ya shigo sai ya zauna yana ta karatun Qur'ani. Ita dai har barci ya ƙara surarta bata ji ya daina karatun ba. Wajen ƙarfe 8 ta ji yana kiranta, idanu ta murtsike ta tashi zaune. Ki mata wanka, ki haɗa mata madara ta sha. Yace yana miƙa mata yarinyar, sai wasa take tana ta dariya abinta. Tamkar dai ba ita ce ta rufe ido jiya take ta kuka da daddare ba. Da ƙyar ta rarrashi kanta ta karɓi yarinyar. Zani ta ɗauka a cikin kayanta ta goya ta. Ta nufi kicin ta ɗuma ruwan zafi don ta yi mata wanka. Fira ta zo ta ɗauka ta wanke ta ƙara haɗa mata wata madara. Sai ta ajiye ta sai ta fara mata wanka. Ta cika famfas ɗinta da kashi, ida har da ƙwalla. Aka ta wanke mata tas sannan ta mata wanka, ta cire famfas ɗin ta sa a shara. Shirya ta sai ta zauna tana ta bata madarar. Yana zaune ta danna wayarsa da yake Lahadi ce babu inda zai je. Akwai turarukanta a cikin jakar, ki shafa mata. Da to ta amsa ta ɗauko ta shafa mata. Ita ma wankan ta yi ta je ta haɗa breakfast ta kawo suka ci. Kwantar da Little ɗin yayi ya haura sama ya yi wanka ya shirya. Ya fito yana ta ƙamshi. Ta lura ma dawowar yarinya kusa da shi kamar damuwarsa ta ɗan ragu don sai wani ɗan walwala take gani a fuskarsa. Bari mu je mu gaida Ammi, ya ce yana ɗora Little ɗin akan kafaɗarsa. Da dawo lafiya ta raka shi tare da cewa a gaishe da Amin. Ita mamaki take ma da har yake iya tuƙi da yarinyar a hannunsa ko kuma a kujera yake kwantar da ita, oho shi ya sani. Tabbas sai ta yi maganin wannan tsinanniyar yarinyar don ta ga yanzu ita ce kishiyarta. Wato maimakon ita amarya a fita da ita sai wata yarinya. Yana fita ta ɗau waya ta kira Umma suka gaisa ta kwashe komai ta faɗa mata. Umma tana ta faman faɗin dole a samu mafita, suna gama waya ta kira Mima. In yi amarya mai maganar siga har an tashi kenan. Na ɗauka ku manya ne sai 12 rana ko ƙarfe 3 saboda amarci. Ta ce tana dariyar wasa. Bari ke dai Mima, ta ce tana kwashe komai ta faɗa mata. Kan uba kuma kika yarda? To ya zan yi? Sai ka ce ba mace ba? Kika zauna ranar farin cikin ku ta tafi a banza? Da ya baki madarar baki samun maganin bacci ki haɗa mata a cikin madarar? Shegiya ta ɗaɗɗaga ta dinga bacci kamar matacciya, ko kuma ku raƙashe amarcin ku abin ku? Shiru Hidaya ta tana sauraron Mima, jin ta zo musu da abin da ita da Umar nasu ba su hasaso ba. Wallahi kwanya ta toshewa ta ko kaɗan ban yi wannan tunanin ba, kuma bana jin akwai maganin mura a gidan nan. Amma zan ba mai gadi ya siyo min yau ɗin nan zan ɗirka mata, ina dalili. Ko ke fa, in ya san wata ai bai san wata ba. Namiji ai ya kasance a tafin hannunki shine, amma ba wai ki zauna yana mulka ki ba. Duk wannan ji da kana kawai ki cire masa su. Kin san waye Abdul kuwa? Shi ba namiji ba ne? Ai boka ya gama miki aiki tunda har kika zama matarsa. Yanzu kuma sai ki tashi kai tsaye ki karasa sauran aiki. Ki murza kambin ki yadda kowace mace take murzawa. Har ki bari ki zama bora a cikin mata. Sai turan daji kike ƙara yi. Ban fahimci wannan kurman bakin naki da ke ta faman karanta min ba. Ki min dalla dalla. Magungunan mata zaki nema na mallaka. Duk wanda kika ji ana gara kan namiji daga nan salon wasan zai sauya.
Akwai wasu magunguna na sirrin tsirrai da nake amfani da su, zan sa ki siya. Za ki ga yadda mata suke zama sarakuna kuma gimbiyoyi a gidan mazajensu. Babu ruwansu da ɓacin rai ko wani wulaƙancin namiji. Rayuwar Turawa suke yi, namiji yana nan nan da su, yana buɗe musu bakin aljihunsa. Sannan tarairaya sai kin ce ba kya so. Dan Allah Mima? Wallahi kuwa, yanzu zai bar na ba direba sauran maganin ya kawo miki tunda baya nan ya fita. Guda uku zai kawo miki daban-daban. Zan miki bayanin yadda zaki amfani da su sai yadda kika yi da shi. Dan Allah turo min Mima, wallahi in ban tashi tsaye ba, na ga alama ko soyayya nan ta amare da ake nuna mata, sai dai in gani ana yi. Dan Allah ki saka ni a nan group din ma, dan har na matsa na je na fara ganin me ake yi a ciki. A yanzu kuwa yanzu zai kawo miki maganin, ai mazan ne sai da tashi tsaye ana haɗa musu tarko. Amma in ka tsaya kallon ruwa tuni kwaɗo ke maka kafa. Hatta irin tashi sai dai ki ɗauko mai rauni ta dinga kula da ita. Amma matsayin ki ya wuce a ce kin zama yar wankin kashi. Amarci ya fi dacewa da ki. Shi sa nake son ki Mima ta. In na Malikiya Abdul na gama warkewa a duniya ta. Na samu komai ni wallahi inda zai nuna min ƙauna da kulawa, to la ko haihuwa ba zan samu na yi da wuri ba, bari har na tsufa da wuri. Sai na gama cin duniya ta da tsinken tsire. Yo ai dama haihuwa mai da soyayya take yi baya. Yanzu ba asa ce ta hana ku morewa ba, to inda ɗanku ne ma haka zai hana ku soyayya. Ba kun fara soyayya cikin dare, ɗa ya tashi ya ta tsallara ihu. Sai dai ki haƙura ki tashi ki fara shayar da yaro. Shi kuma miji ya zo ya kullace ki dan ya shirya yin uzurinsa ɗansa ya hana shi. Idan kin ga kin sake to sai idan kin yaye yaro. Wataƙila kina yaye shi kuma wani cikin ya kawo cikas. Shikenan fa sai haihuwa da reno. Shi sa namiji in ya ga baya samun me yake so sai ya ɗirko miki kishiya kawai. Bar faɗin haka, kin san na tsani kishiya. To ai kowace mace ma bata son kishiya. Sai dai dole, da haka yanzu shawara ta rage mai shiga rijiya. Aka ta ringa mata huɗu ba iri-iri, ita kuma ta hau ta zauna. Suna gama waya jim kaɗan mai gadin gidan ya zo yana mata knocking. Ya ce mata an aiko da wani direba. Saƙon ya karɓo mata. Cike da murna ta dawo ciki tana ta tsara yadda komai zai kasance. Bayan ta yi wa magungunan maɓoya, ta dawo falo ta kwanta, ta hau WhatsApp. Aiko ta ci karo da sunan manyan mata group. Sai a sanan ta tana da cewa nan ne group ɗin da Mima ta ce za ta saka ta bayan ta aiko mata da maganin sirrin tsirrai. Cike da murmushi da kuma san me ake yi a ciki ta shiga. Saƙonni ne suka fara shigowa. Ai sai yanzu na matsa masa ya fita. Wata kuma ta ce, ai mu wallahi babu ruwanmu da matsalolin gidan aure. Idan namiji yana nuna maka soyayya ji kake baya kai, sannan baka da wata damuwa. Yadda kowace take fitowa tana faɗa yadda alaƙar take da mijinta, abin sai ke burge Hidaya, irin wannan rayuwa take mafarkin samu. Mima ce tana hawa online ta shiga group ɗin ta gabatar da Hidaya a matsayin ƙawarta. Hidaya ma magana ta yi ta yi wa Mima godiyar gabatar da ita tare da cewa Allah ya sa su ƙaru da juna. Barka da zuwa sister. Husna ta yi tagging ɗin maganar Hidaya ta mata barka da zuwa. Amsawa ta yi tana godiya. Daga nan da aka shiga mata sani da zuwa. Ta ji daɗin yadda suka karɓe ta, sannan kuma tana ƙara mamakin yadda kowa yake faɗar sirrinsa na zamantakewa aurensa a cikin group ɗin. Tabbas idan ta ci gaba da zama a yadda ta fara a gidan ya Abdul ɗin nan, to za ta riƙa shakar baƙin ciki yadda manyan mata group suke faɗar zamantakewarsu da mazajensu. Sannan hakan ya sa ta ƙara ɗaura ɗamarar ƙwato nata 'yancin a gidan miji. Wayarta ta ajiye bayan sun yi magana da Mima a private. Tana ta faɗa wa Mima mamakin dama ana samun haka irin waɗannan kulawar da matan group ɗin suke ta ba da labari. Nan ta tabbata mata da kaɗan ta gani, ta ci gaba da zama a group ɗin za ta ga zahiri ma. Da wannan ta shiga kicin ta yi girki. Ba su shigo gidan ba sai la'asar, ya ce mata ya riga ya ci abinci a gidan Hajiya. Da yake bacci Little Rabi take yi, sai ta karɓe ta kwantar da ita don ya ce mata ta sha madara a can. Da daddare ko ta haɗa mata madara a kicin, dama ta ajiye maganin tarin da mai gadi ya siyo mata na yara. A cikin madarar ta zuba ta gauraya, sannan ta saka a fidan ta ba yarinyar ta sha. Ai kuwa tana sha sai bacci ya ɗauke ta, nan ta kwantar da ita. A bayi ta saka wa'innan magungunan da Mima ta aiko mata. Yana ta danne a waya sai da ya kammala ya kwanta. Sai ta ɗauki ƙaramar katifa ta yada a ƙasa, ta ɗauko Little Rabi za ta mai da ita can. Dama ba ke za ki kwanta a katifar ba da kika shimfiɗa? Ta ji ya jefa mata tambaya mai kamata ta rainin hankali. Ta ji haushi sosai amma sai ta danne ta ce, ka san yara da juyi, to bana so ne ta faɗo cikin dare wani abin ya samar min ita. Jim ya ɗanyi sai kuma ya ji ya gamsu da maganarta, ta kwantar da ita a ranta kuma take cewa, ashe dai da aka ce namiji yaro ne zaka iya masa wayo, ashe da gaske ne. Kin ga har na masa wayo. Kai ma ka ji abin da na shirya maka. Da dabara dai sai da ta sanya burinta ya cika. Ba ƙaramin ƙara son sa ta yi ba, kuma sai yanzu take jin tana ƙara mahaukacin kishinsa. Ba ta son kowace mace ta raɓe shi. Ji take ina ma bai taɓa sanin wata mace ba sai ita. Amma ƙaddara ta riga fata tunda ya riga ya auri Anti Rabiya. Sai dai tunda ta aure shi za ta iya yin ta ganin har duniya ta naɗe bai sake sanin wata ƴa mace ba. Domin ita ce matarsa a duniya, a kiyama ma ita take so ta zauna da shi.
Ya Abdul tun da ya kusance ta sai ke jin wata zazzafar ƙaunarta tana fusgarsa. Sai ji ya amince da ita. Sai ji gaba ɗaya damuwarsa da take dankar a zuciyarsa ta washe. Yan san Hidaya yake yi kawai. Zaune suke a falo suna hira irin ta masoya. Ya fara mata zancen Anti Rabiya da yadda yake jin ciwon rashin ta har yau. Amma ta ƙeƙeshe ƙasa ta ce ita ba ta son maganar kowace ƴa mace, wai kishi take yi. Yanzu kam sai da ta yi da shi. Dan a yanzu ma wata mata ta samu wadda ta ɗan manyanta kaɗan. Ita ke da little ɗin take mata komai. Kuma ba ya iya mata magana domin yanzu tsoron ɓacin ranta yake. Yau ta kama Juma'a, don haka bayan ya shirya cikin shadda sky blue ya saka hula sai tashin kamshi yake yi. "Baby na, zo mu yi hoto," ta ce tana kashe masa ido ɗaya. Babu musu ya zo tana rungume da shi ya sumbace ta a kumatu suka ɗauki hoto. Sun yi matuƙar kyau don ita ma material ɗin blue ne a jikinta mai jar fulawa. Har bakin ƙofa ta raka shi tana masa a dawo lafiya. Yana fita ta dawo falo ta kwanta akan dogo kujera ta hau WhatsApp group ɗinsu na manyan mata. Tana shiga kamar ta zata haka ce ta faru. Domin kowace tana ta turo hotunan da suka ɗauka da mijinta domin yau ranar Juma'a. Sai dai idan za su tura hoton ba sa barin fuskar mijin a buɗe. Tana saka emoji su rufe fuskarsa. Sai dai su bar iya jikinsa, ita kuma matar ana ganin ta tangararai. Alfanun hakan shine don kowace ta nuna mijinta da irin soyayya da suke yi. Haka za a rinka yaba kowace ana fasa mata kai. Shi yasa ma ba sa barin 'yan mata ko zawara su shigar musu group. "Wow, amma Hidaya kina hutawa. Kalli wata irin kulawa da yake nuna miki, je da ya sumbace ki." Wata ta yi maganar da ta ga hoton da Hidaya ta turo na ya Abdul da ta rufe masa fuska. Amma ana iya ganin yadda suka yi hoton. Tana jifansa da wani shu'umin kallon soyayya. Ai na faɗa miki tana shimfiɗa soyayya a gidan tana taka bazarta. Wata ma ta faɗa tana saka emojis na dariya. Kan Hidaya ne ya ƙara fashewa da tuno wancan satin bidiyo ta ɗauka yana mata doki irin na yara. Wato yana mata sukuwa, ta hau bayansa yana ta zagaye falon da ita. Dama kuma ta saita wayar ne tana ɗaukan bidiyon. Shi ta tura a matsayin goron Juma'a na wancan satin. Husna wacce zuwanta yanzu kenan ta turo hotonta ita kaɗai. Ta turo hotonta ita kaɗai tana zaune akan kujera a falo tana murmushi. Gaba da aka yi mata ca ana cewa ai bata more ba, ita kullum sai dai ta turo hoto ita kaɗai babu miji. Na sha faɗa muku mijina matafiyi ne, baya zama, sai ya wata 2 ma baya ƙasar, ban sa shi a idona ba. Kuma ko da ma ya zo wallahi ba shi da lokaci na, bari har ya kula ni mai wani hoto ko kuma bidiyo. Ba girmama buƙatu na sam. Kowa shiga jajanta mata suna ganin bata dace ba. Dan wata mai shikin surutu ta ce, "Wai shi wani irin business ne haka yake tafiya har wata 2, kuma da ya dawo ba shi da lokacin ki? Fi sabilillah, ina Kano ina Lagos." Eh, aikin kamfani ne, kamfanin kuma nashi ne na robobi. To ai ba kamfanin robobi ba, ko kamfanin silbobi yake aiki wata 2 yayi yawa sai ka ce wani soja? To me yasa ba zai tafi da ke ba? Wallahi yaƙi wannan da sake ba zan iya wannan rayuwar ba, wata ma ta faɗa. Gaskiya kina cikin jarabawa, Mima ta ce tana jimantawa. Allah ya kyauta, cewar Hidaya. Husna kuwa maganar da suka yi sai ta ji zuciyar ta karaya. Idan ita sai take ji ma tamkar ba ta da maraba da wacce ba ta da aure. Bambancin kawai ita akwai igiya a kanta. Kuma da ita mijinta yana ɗaukan ɗawainiyarta, amma da sai ta ce babu. Tana fitowa daga group ɗin sai ta samu saƙon wata baƙuwar namba, tana buɗewa ga abin da ta gani. "Salam, suna na Hidaya. Ni yar garin Dutse ce da yake jihar Jigawa. Ina da aure, na ɗauki namban ki ne a manyan mata group." Amsa Husna ta bata, ta mata godiya da jin daɗinta na kulawar ta gare ta. Ni suna na Husna, ni yar garin Kano ce, sannan ina aure a Kano. Nan suka shiga taɓa hira. Hidaya ta kwashe komai ta gaya mata game da yadda za ta jawo hankalin mijinta. Na har ce da ita ta siya mata maganin sirrin tsirrai a nan garin Kano. Ta mata godiya sosai, don ita ce ta uku da Hidaya ta ɗauki lambar ta PC, tana son samun ƙawaye matan aure. Da yanzu gaba ɗaya ta watsar da ƙawayenta 'yan mata irin su Iftihal. Don kowa ta zo gidanta ma wannan ta doka mata kar ta ƙara zuwar mata gida. Idan kuwa ta ga ta ci gaba da ƙawance da ita to tabbatar ta yi aure, don ba za ta yi ƙawance da marar aure ba su ƙwace mata miji.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.